رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي جحيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى بهم بالبطحاء وبين يديه عنزة الظهر ركعتين والعصر ركعتين، يمر بين يديه المرأة والحمار. عن سهل رضي الله عنه قال: كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبين الجدار ممر الشاة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 19, 16 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 10 shekara ta miladiya 2020. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Imam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif al-Zabidi rahimahullah ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasin mu na 245 a wannan littafi, wanda muna cikin hadisin Abu Juhaifa radiyallahu ta'ala anhu,
Amin.
wanda yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salla bil batha'i wa bayna yadayhi anazatun adh-dhuhra rak'atayn wal 'asr rak'atayn, tamurru bayna yadayhi al-mar'atu wal himar. Yace lalle annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a wajen garin Makka, wa bayna yadayhi anaza, ya sanya sanda a gabansa, الظهر ركعتين، ya sallaci azhar raka'a biyu, wal asr rak'atayn, ya sallaci al'asr raka'a biyu, tamurru bayna yadayhi al-mar'atu wal himaru, mace da jaki suna wucewa ta gabansa. Wani hadisi a mun fara karatunsa satin da ya gabata, a inda muka tsaya akan gabar da yake cewa az-zuhra rak'atayn wal 'asr rak'atayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu ta azhar, ya sallaci raka'a biyu ta la'asar. A ruwayar Shu'ba a cikin Sahih Bukhari cewa yayi: haddathana al-Hakam, Hakam ya ba mu hadisi, shine Hakam ibn Utayba, shi kuma yake cewa sami'tu Aba Juhaifa yaqulu, naji Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullah as-Suwa'i yana cewa kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil hajirati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen mu
Lokacin garjin rana, to lokacin da rana ta take tsaka. Fa'utiya bi wudu'in, sai aka kawo masa ruwan alwala, fatawadda'a, sai annabi yayi alwala. Faja'ala an-nasu ya'khuduna min fadli wudu'ihi fayatamassahuna bihi, sai mutane suka riƙa ɗaukan sauran ruwan alwalarsa suna shafawa a jikinsu. Fasallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama az-zuhra rak'atayn, sai annabi ya sallaci az-zahr raka'a biyu, wal 'asr rak'atayn, da kuma la'asar raka'a biyu, wa bayna yadayhi anaza, a gabansa kuma ya sanya sanda. Idan muka lura wannan ruwayar da.
Da take wannan ta yanzu da muka karanta tana ƙara fito da ma'anar ruwayar farko. Ruwayar farko ta ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci la'asar, ya sallaci azhar raka'a biyu, ya kuma sallaci la'asar raka'a biyu. To shin ya sallaci kowace sallah ne a lokacinta? Ya yi azhar sannan ya jira la'asar sannan ya yi la'asar, ko kuma a'a ya haɗe su ne lokaci guda? Ita wannan ruwayar tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar a lokacinta, saboda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito musu bil hajirati lokacin da rana take garjinta, wato daidai lokacin azhar, lokacin ya alwala ya yi sallah. Ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jam'u takdib, ya haɗa sallar azhar da la'asar a lokacin sallar azhar, wanda shi ne jam'u taqdim, ka gabato da sallar la'asar zuwa lokacin sallar azhar ka sallace su tare. Ibn Hajar ya nakalto daga Imam Nawawi, kamar yadda yake cikin sharhin da yayi wa Imam Nawawi yayi wa Sahih Muslim. A ciki yake cewa wannan hadisi dalili ne da yake nuna yin sallar kasaru da kuma haɗa salloli biyu a halin tafiya. Sallar kasaru da yin su kuma a lokaci guda a halin tafiya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya yake, don yana Makka, yana ƙoƙarin fitowa daga Makka bayan Fathu Makka, bayan an shigar da musulunci Makka, lokacin da ya gama zaman Makka ya zo fitowa. To yana fita bayan gari ya tsaya a wannan guri lokacin azahar yayi, ya fito ya sallaci azahar ya kuma sallaci la'asar. Kaga ya haɗa sallar azahar da la'asar yana zaune a wuri guda, ba yana tsaka da tafiya ba, yana zaune a wuri guda. To shine sai Ibn Abin Nawawi yake cewa fihi dalilun ala al-qasr wal jam'i fi as-safar. Wannan hadisi dalili ne da yake nuna takaita wato kasarin sallah da kuma haɗa su a halin tafiya. Sai ya ce wa fihi anna al-afdala liman arada al-jam'a wa huwa nazilun fi al-waqt al-ula an yuqaddima ath-thaniyata ila al-ula. Sannan wani hadisin yana nuna cewa idan mutum a zaune yake wuri guda ba tsaka da tafiya yake ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri ba a cikin tafiya yake ba, ya tsaya daidai wannan gun ya da zango. To ce to idan mutum a zaune yake a wuri guda a halin tafiya sai ya zo zai haɗa salloli biyu, to abin da ya fi shine ya janyo lokacin ta biyu zuwa lokacin ta farko, wato kamar yadda Annabi ya janyo la'asar ya haɗa ta da azhar. Idan lokacin magariba ne da isha'i, ya janyo sallar isha'i ya haɗa ta da sallar magariba. Wato kamar yana cewa jam'u taqdim ya fi a nan, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya jawo sallar la'asar ya yi ta a lokacin sallar azhar. Sai ya ce wa amma man kana fi waqti al-ula sa'iran fal afdalu ta'khir al-ula ila waqti ath-thaniya. Amma idan lokacin ta farkon ya riske shi yana tsaka da tafiya, wato ya kama hanya yana tafiya azhar ta zo ta yi masa, to sai yake cewa abin da yafi falala shine ya jinkirta wannan ta farkon ya haɗe ta da ta biyu. Wato in yana tsaka da tafiya lokacin ta biyun ta yi, to al'afdalu abin da ya fi falala shine ya jinkirta ta biyun ta farkon zuwa lokacin ta biyun, shine jam'u ta'khir, shine jam'u ta'khir. Sai yake cewa kaza ja'at al ahadith, kamar haka hadisai suka zo. Yace wali annahu arfaqu bihi, kuma wanda ya fi masa sauƙi. Idan yana cikin tafiya azhar ta yi, ya ci gaba da tafiyarsa har lokacin la'asar sai ya haɗa su yayi gaba ɗaya. Ya fi a ce ya tsaya yana tsaka da tafiya dan lokacin ta farko ta yi, Domin wannan zai iya jinkirta masa tafiyar tashi, zai iya jinkirta masa tafiyar tashi, kuma ba lalle ne lokacin da ta farkon ta yi ba ya dace da gurin da ya kamata ya sauka ya yi sallah a gurin. Tana yi wa zanto ma wuri ne tsakar daji ne da ba zai iya tsayuwa ya yi sallar ba. To anan jinkirta ita ta farkon zuwa sallatar ta tare da ta biyu, Imam Nawawi yake cewa wannan afdalu. To wannan magana ta Imam Nawawi wanda Ibn Hajar ya nakalto ta a cikin Fathul Bari mujalladi na farko shafi na 571, Nawawi kuma ya yi maganar sa a cikin Sharh Sahih Muslim mujalladi na farko shafi na 221. Wannan maganar tashi tana mayar da wato martani ne ga maganar Ibn Rajab. Shi Ibn Rajab da ya zo kan wannan hadisi sai yake cewa wa hadithu Abi Juhaifa, wannan hadisi na Abu Juhaifa qad yuhimu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla bil hajirati adh-dhuhra wal 'asr, zai bada ihami, wato zai nuna kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar da la'asar a lokacin sallar azhar, kamar ya hada su fi awwal waqtihima, a farkon lokacin su, wa huwa muqimun bi Makka, lokacin kuma yana zaune a wuri guda a Makka ba yana tsaka da tafiya ba. Sai ya ce walam yastadilla bihi ahadun fi ma na'lamu ala al-jam'i bayna as-salatayn. A iya sanin mu ba mu san wanda yayi hujja da wannan hadisi na Abu Juhaifa akan hada salloli guda biyu ba. To kaga maganar Imam Nawawi tana ture maganarsa, domin ga Imam Nawawi yayi hujja da shi, Imam Nawawi ya gabace shi, saboda haka bai ga maganar Imam Nawawi ba. Dan da ya ga maganar Imam Nawawi to da ba zai ce ba a yi hujja da shi ba. Imam Nawawi gashi ya yi hujja da shi har yana tantance tsakanin lokacin da ake zaune a wuri guda to ayi jam'u taqdim al-afdalu, lokacin da ake halin tsaka da tafiya ayi jam'u ta'khir afdalu. Kaga yayi hujja da shi akan jam'u taqdim. Saboda haka maganar sa ba haka take ba. Shi yasa Ibn Hajar sai yake cewa an yi hujja da wannan hadisi a bisa haɗa salloli biyu wato a lokacin ta farko. Ibn Hajar yake cewa sai dai kuma hadisin zai iya ɗaukan wata ma'ana baya ga wannan, ya zama na wal asra raka'ataini, da yace wal asra raka'ataini ya sallaci raka'a biyu ta la'asar, yana nufin ai ba'da dukhuli waqtiha, yana nufin bayan lokacin ta yayi, kaga kenan ba a hada ba. Ibn Rajab yake cewa a ruwayar Imam Ahmad da ya rawaito wannan hadisi sai ya zo da lafazin fasallar zuhra aw al-asr da shakka, fasallar zuhra aw al-asr, annabi ya sallaci azhar ko kuma al-asr. To amma wannan ruwaya da muka karanta ta farko da take cikin Sahih Bukhari, ruwayar Shu'ba, tana kawar da wannan kokonta, tunda ya ce bil hajirati, kaga azhar ta tabbata, saboda azhar ya sallata. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa da wani lafazi, ya ce fataqaddama, sai annabi ya wuce gaba, fa sallar dhuhra rak'atayn, ya sallaci azhar raka'a biyu, yamurru bayna yadayhi al-himar wal kalb, da jaki da kare suna wucewa ta gabansa, yana nufin ta gaban suturarsa, la yamna'u, baya hana wucewarsu. Thumma salla al-'asr rak'atayn, sannan ya sallaci raka'a wato al-'asr raka'a biyu. Thumma lam yazal yusalli rak'atayn hatta raja ila al-madina, sannan bai gushe ba yana ta yin sallah raka'a biyu raka'a biyu, wato salloli masu raka'a huɗu yana sallatar su raka'a biyu har ya iso Madina. To shine sai Ibn Rajab yake cewa wannan yana nuna kenan ya sallaci la'asar a lokacinta. Hujjarsa thumma da aka ce thumma, ita thumma tana nuna tazara, tana nuna tarahi, tana nuna an yi wannan bayan wannan, sabanin alwawu wacce taqtadi al-jam, tana nuna abin a haɗe suke. To shi Ibn Rajab tun da daman shi bai hujja da hadisin ba, yana ganin kamar ma ba wanda ya taɓa hujja da hadisin akan jam'u taqdim.
Saboda haka sai ya fassara shi da cewa annabi ya sallaci kowace sallah a lokacin ta ne. Sai ya karfafi fahimtarsa da ruwayar da ta zo a cikin Tabaqat Ibn Sa'd, ruwayar Hajjaj ibn Arta'a, ruwayar Hajjaj ibn Arta'a daga Aun ibn Abi Juhaifa daga babansa, yake cewa a cikinsa bayan ya ambaci sallah azhar sai ya ce thumma hadarat salatul asr ko thumma hadarat al-asr faqama Bilal fa'adhana fasalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atayn. Sai yake cewa sannan sallar la'asar ta halarto, cewa ta halarto ya nuna kenan a lokacinta aka yi ta. Sallar la'asar a sallar azhar ya yi ta a lokacinta, sannan sallar la'asar ta halarto. Thumma hadarat, ya ƙara kalmar hadarat, wanda a ruwayoyin da suka gabata duka babu wannan. To shi ne Ibn Hajar, Ibn Rajab yake cewa kaga wannan sarihun fi annahu lam yajma' bayna as-salatayn. Wannan ruwayar ta Hajjaj ibn Arta'a ta nuna ƙarar cewa kowace sallar ya yi ta ne a lokacinta, kowace ya sallace ta a lokacinta. Sai ya ƙara da cewa Hajjaj ibn Arta'a wa in kana mutakallaman fihi, ko da an soke shi akwai maganganun malamai a kansa, illa annahu faqihun, sai dai kuwa malamin fiqhu ne, yana da fahimta ta fiqhu, yafhamu ma'anar kalami, yana fahimtar ma'anar zance, fayurja'u ila ziyadatihi ala man laysa lahu mithlu fahmihi fi al-fiqh wal ma'ani. To ya ce sai a koma zuwa ga ƙarin da ya zo da shi akan wanda bai da fiqhu ko kuma bai da fiqhu kamar sa, bai da fahimtar ma'anoni kamar sa. Alal haqiqa Hajjaj ibn Arta'a da ya ruwaito da wannan ƙarin, malamai sun yi magana a kansa. Shi kansa Ibn Rajab cikin maganarsa ya nuna haka. Malamai suna da magana a kansa. Imam Ahmad an tambaye shi game da Al-Hajjaj ibn Arta'a, me zai ce a kansa? Yake cewa yana daga cikin mahaddata, wato waɗanda suka haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce da Imam Ahmad, to me yasa shi bai zama kamar sauran malamai da ake karɓar hadisi su kai tsaye ba? Sai Imam Ahmad ya ce li'anna fi hadithihi ziyadatan ala hadithin nas, saboda in ya ruwaito hadisi ana samun ƙare-ƙare a hadisinsa akan sauran na malamai amintattu. Laysa yakadu lahu hadithun illa fihi ziyada, da wahala ya kawo hadisi baka ga ya ƙara akan na sauran ba. Kaga shi wannan hadisi malamai daban-daban sun ruwaito shi, sun ruwaito shi ta hanyar Aun, an ruwaito shi ta hanyar Al-Hakam bin Utayba, Shu'ba da waninsu sun ruwaici hadisin, amma dukansu babu wani wanda ya ƙara wannan kalmar sai shi. Kuma shi daman akwai magana a kansa, mutum ne wanda duk da cewa yana daga cikin fuqaha kamar yadda aka ce, amma mutum ne wanda yana da abubuwan da malamai suka soka. Shi da kansa kamar yadda Al-Ijli ya kawo a cikin tarjamarsa, yana cewa Ijli yana cewa kana fihi tihun, mutum ne mai ji da kansa, yana da jiji da kai, har yana cewa ahlakani hubbu sharaf, san girma ne ya halaka ni. Shi da kansa yana daga cikin alba'u da yake da shi, ji da kai da girman kai, sai dai daina zuwa masallaci jam'i. Sau yana cewa shi ba zai shiga sahu da wasu ƙasƙantattun mutane suna shashafa ƙafarsa, suna tattaka masa ƙafa. To kaga shi da kansa kamar yadda ya kira kansa cewa san girma ya halaka shi. Alƙali ne, yana da alƙali ne a Basra. Wannan shi yasa suka ce faqihi ne, saboda yana alƙalanci. Saboda haka maganganun wayoyin farko su suka fi inganci, wanda babu maganar hadarat, kalmar cewa a sallar la'asar ta halarto. Kuma ma'anar farko ita ce tafi zama sarihiya a cikin lafazin hadisi. Annabi ya haɗa azhar da la'asar. Duk wanda suka rawaito hadisin kusan duka maganar su haka take. Kuma sun ba ta nuna cewa An bar abin har lokacin ta yayi. Yayi wannan thumma wannan, yana nufin yayi wannan bayan wannan, wato sai da ya sallaci azhar sannan ya sallaci la'asar. Wannan shine abin da ruwayar take nunawa. Sannan ƙarshen hadisin ya ce ya murru, a cikin hadisin ya ce ya murru baina yadayhi almar'atu wal himar, da mace da jaki suna wucewa ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana nufin suna wucewa ta gaban suturar da Annabi ya sa, wato suna wucewa ta bayan suturar da Annabi ya sa, ba wai yana nufin suna wucewa tsakaninsa da suturarsa ba, tunda ai ya sa sutura kamar yadda hadisin ya nuna, ya sanya sutura ita ce wannan sandar, haka suna wucewa ta bayan wannan suturar. Kuma ya zo ƙarara a cikin Bukhari a wata ruwayar ya ce yamurruna min wara'iha, suna wucewa ta bayan sutura. To wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suka yi hujja da shi akan cewa to kaga maganar cewa da mace da jaki suna wucewa ta bayan sutura ya nuna da babu sutura to da ya zanto akwai matsala a cikin wucewarsu. Don haka sallah a yadda suke cewa sallah tana ɓaci idan mutum ya yi sallah bai sa sutura ba, sannan jaki ko mace suka zo suka shiga tsakaninsa da sallarsa. Don in ba haka ba, menene ya sa aka ware mace da jaki? Ai da sai a bar abin a ya shafi kowa. Me yasa za a faɗi jaki da mace? Sai a ce kawai ana wucewa ta gabansa. To ware su da ambato ya nuna cewa suna da wani tasiri da sauran ba sa da shi, wanda za mu zo mu yi karatu akan wannan hadisin da zai zo mana nan gaba. Za mu shiga hadisin Sahal ibn Sa'ad. Ya ce babu qadri kam yanbaghi an yakuna bainal musalli was sutra, babin da yake magana akan gwargwadon tazarar da za ta kasance tsakanin mai sallah da suturarsa. An Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu qala, daga Sahal dan Sa'ad Allah ya kara masa yarda ya ce, kana baina musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina aljidari mamarru shati. Ya kasance tsakanin wurin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma katangar masallaci, katangar alƙibla, daidai gwargwadon yadda ƙaramar dabba za ta wuce, daidai wurin da dabba ƙarama za ta wuce. Wani hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah a ƙarƙashin wannan babi, babin da yake magana akan gwargwadon abin da ya kamata ya kasance na tazara tsakanin mai sallah da suturarsa. Sannan ya fitar da shi a Kitabul I'tisam a wani babi da yawa inwani mai tsawo, babu ma zakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hadda ala ittifaqi ahli al-ilm wa ma ajma'a alaihi al-haraman مكة والمدينة وما كان بها من مشاهد النبي صلى الله عليه وسلم والمهاجرين والأنصار ومسلى النبي صلى الله عليه وسلم والمنبر والقبر. Duk unwanin babi ɗaya ne a ƙarƙashin sai ka hadisai da yawa waɗanda duk suka ƙunshi abubuwan da yawa babin wato matashiya da shi. Imam Muslim ya kashi fi Kitabus Salah a ƙarƙashin babu dubuwil musalli min as-sutra, babin da malamai suka sanya cewa mai sallah ya kusanci sutura. Haka nan Abu Dawud ya kawo shi shi ma a Kitabus Salah, babu dunuwi min as-sitra. Sannan Abu Awana ya kawo shi a cikin Mustakhraj ala Sahih Muslim. Haka nan Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, da Ruyani ya rawaito shi a Musnad ɗinsa. Haka nan Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Al-Baghawi duk sun rawaito wani hadisi. Wani hadisi kamar da muka ga an rawaito shi daga Sahal ibn Sa'ad. Sahal sunansa Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid ibn Tha'laba. Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad, Sa'ad biyu ne a cikin sunansa. Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad ibn Malik ibn Sa'ad ibn Khalid ibn Tha'laba, a cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda suka yi tsawon rai, ana masa alkunya da Abu Abbas, wasu sun masa alkunya da Abu Yahya, amma Abu Abbas din shi fi shahara. Ya fito daga kabilar Khazraj, daga cikin kabilu, manyan kabilu biyu na Madina. Saboda haka al-Ansari ne, mutumin Madina ne, ɗan kabilar Khazraj. Sannan as-Sa'idi ne, as-Sa'idi Ana jingana shi zuwa ga gidan Sa'ida ibn Ka'ab wanda ya fito daga cikin kabilar Khazraj. Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'ad sahabi ne dan sahabi. Sahabi ne dan sahabi, mahaifinsa sahabi ne, yana daga cikin sahabban da suka rasu tun lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da farko sunansa Hazan. Sunansa Hazan. Hazan shine wato wahala ko damuwa, shine Hazan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna, ya sa masa Sahal. Sahal shine sauƙi. Annabi yana canza sunayen da a zahirin su ba su da daɗin faɗa. Larabawa sai na sha'awar irin waɗannan sunayen, a sa mutum suna wanda yake nuna wata kasawa, wani kaushi, wani abin nan, a sa masa Fahad, a sa masa Namir, a sa masa wani Asad da sauransu. Wai saboda jarumta ya zama wannan sunan ya bi shi, duk inda aka gan shi a tsorata, ya wahalar, ya jigata abokan gaba da sauransu. Haka suke sa wa ‘'ya'yansu irin wannan sunan. Akwai sunan da ni ban har yanzu ban fahimci dalilin da Laraba suka jahiliya suka riƙa sa wa ‘'ya'yansu ba, kamar himar, himar, himar jaki. To ko Jahash, Jahash shine ɗan jakin. A aura aura ko ɗan jaki dai shine Jahash. To ban sani ba saboda ko taurin kansa ko saboda taurin kai, amma dai ko taurin kai ko juriya ko juriya, amma dai da gara asad, gara zaki. Shi Sahal yana cewa shahidtul mutala'inaini inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana ibnu 5 sinin, 15 sana. Na halarci lokacin da ma miji da matan nan suka yi li'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ɗan shekara 10, 15. Akwai li'anin da aka yi na Umayya, abin Hilal ibn Umayya, Hilal ibn Umayya lokacin da ya tuhumi matarsa da cewa ya same ta tana lalata da wani, ana kiransa Sharik ibn Sahma. To suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da matarsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ce masa yayi bayyana tuka wa illa haddun ala dhahrika ko fi dhahrika, ka kawo hujja shi da shaidu ko kuma a yi maka haddi na ƙazafi. Ya sake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sake ce masa ka kawo hujja, ka bayyana tuka aw haddun fi dhahrik, ka kawo hujja ko ka sha bulala. Ya ce ya Rasulullah, yanzu mutum ya ga wani tare da matarsa suna lalata kuma ya tafi nemo wani ya zo ya bani shaida, ya san yi. Annabi ya ce to sai dai yanzu tunda ka furta sai ka yi hujja ko kuma ka sha bulala. To ya shiga damuwa. To nan da nan shine Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar walladheena yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin, har zuwa ƙarshen ayar da take gaba. Jibril ya saukar da wannan aya, annabi ce to shikenan ku zo ku yi bayani. Ya zo yayi waɗannan rantsa-rantsa guda biyar da suke kansa. Aka ce wa matar ita ma ta yi. Ita ma ta zo ta yi huɗu, saura ta ƙarshe, wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Wato ta biyar ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta in dai gaskiya ya faɗa. Ta zo jama'a suka ce da ita kaffa ki faɗa, zai tabbata, zai tabbata. Abdullahi dan Abbas ya ce har ta fara ɗan inda inda tana ɗan kamar ja da baya, har suka zaci cewa ma za ta fito ta ce kai ba za ta yi rantsuwan nan ba. Sai kawai suka ji ta ce fita ba ta kunyata mutanen ta.
Ba za ta kunyata ƙabilarta ba har abada. Saboda haka kawai ta yi. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ta haifi cikin da take ɗauke da shi, aka gan shi mai kwallin idanu, mai cika, mai abin da cinyoyinsa a cike, haka nan a ƙaurinsa shi ma abin nan a cike, wato da ƙiba, to ɗan Sharik ibn Sahman, ɗan wanda aka tuhume ta da shi, tana haihuwa kuma sai ta zo da shi kamar da Annabi ya faɗa. Yadda Annabi ya faɗi sifofin nan nashi haka ta haife shi. Daman kuma ya ce in dai ta haife shi da wannan sifofin, to ɗan wancan ne da ake zargin ta da shi. Shi ne Annabi yake cewa laula kitabullah lakana li ma'aha sha'nu, ba dan hukuncin Allah ya riga ya gabata ba, da kuwa wato an ga yadda za mu karke da ita. Saboda hukunci na li'ani idan ya yi ta yi shi kenan, za a raba tsakaninsu har abada, kuma ɗa ba za a jingina masa ba, ita kuma ɗanta ne tunda da ita ta haife shi, amma ba za a jingina wa mijinta ba. Wannan shi ne hukuncin li'ani. Saboda haka ko da an je an yi DNA daga baya aka ce ai an yi DNA ya tabbata cewa eh an ga ɗansa ne, to a shari'a ba za a jingina masa ba, saboda wannan shaidar da Annabi ya faɗa ta fi DNA. Amma a duka da wannan dai Annabi ya ce to shari'ar Allah ita haka take, aka riga aka yi hukunci bisa dokokin da shari'a ta gindaya, nan wani abu ya zo ya tabbata shi kenan, ba yadda za a canza. Akwai wanda aka yi na Uwaymir al-Ajlani, Uwaymir ibn Ajlan, shi wasu sun ce an yi shi shekara ta 9. To da yake cewa shahidtul mutala'inain inda Rasulullah, wancan yake nufi ko wannan, to ban iya samun abin da ya tantance ba, amma dai shi na Hilal ibn Umayya shi ya fi shahara, domin a sanadinsa ne aka saukar da wannan ayar da cikin suratul Nur. To Sahal ibn Sa'ad ya ce lokacin da aka yi wannan li'ani ina wurin shekara ta 15. Kaga ƙarshe-ƙarshen rayuwar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama, saboda haka yana da cikin ƙananan sahabbai a shekaru. Ya rawaci ko in ce an rawaito hadisai 188 daga wajensa. Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan guda 28 na hadisansa. Imam Bukhari shi kaɗai ya rawaito 11. Shi ne sahabin ƙarshe da ya rasu a Madina. Sahabin ƙarshe da ya rasu a Madina an ce ya yi wajen shekara 100, cikin wanda suka shekara 100. Ubaidullah Ibn Umar yake cewa ya auri mace 15 a rayuwarsa, mata 15. Ana ruwaitowa cewa wata rana ya je wata walima, an gama walima ya fito sai ya haɗu da mata 9 wanda duk ya aure su ya sake su. Yana fitowa suka tsaya suka ce da shi, kai fa anta ya Abul Abbas. Suka gaishe shi gaba ɗaya. Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Bukayn da almajirinsa Imam Bukhari suna cewa ya rasu shekara ta 88. Ya rasu shekara ta 88. Amma da yawa daga cikin waɗanda suka ba da tarihin rayuwarsa sun ce ya rasu shekara ta 91 bayan hijira. Ihda wa tis'in, wannan shine mafi yawan malaman da suka ba da tarihinsa suka faɗa. Kuma wannan shine abin da Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafinsa Al-Ihkam al-Ahkam ya tabbatar cewa shekara 100 yayi a duniya. Wannan hadisi kamar yadda muka gani Imam Bukhari ya fitar da shi a ƙarƙashin babin da muka ambata, tazarar da ya kamata ta kasance tsakanin mai sallah da suturarsa. Bayan ya kawo wannan hadisin sai ka hadisi na Salama ibn al-Akwa wanda ya shafe, wanda bai ya share shi, shi mai littafin bai kawo mana shi ba. Hadisin Salama ibn al-Akwa shine hadisi na biyu bayan wannan a ƙarƙashin babin.
Yana cewa kana jidarul masjid inda al-minbari ma kadat ash-shatu tajuzuha. Wato tazarar da take tsakanin katangar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mimbarinsa, da wahala akuya ko kuma ƙaramar dabba, shat yana nufin ƙaramar dabba, da wahala ƙaramar dabba take wucewa ta tsakankaninsu. Ibn Battal yake cewa wannan shine mafi ƙarancin abin da ya kamata ya kasance tsakanin mai sallah da suturarsa. Mafi ƙarancin abin da ya kamata ya kasance na tazara tsakanin mai sallah da suturarsa. Haka nan Abul Abbas al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim shi ma ya kafa hujja da wannan hadisin akan cewa mustahabbi ne mai sallah ya kusanci suturarsa, domin hadisin da ya zo nassan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisin da yake Sunan Abi Dawud. Annabi yake cewa idan salla ahadukum ila sutratin falyadnu minha, idan ɗayan ku yana sallah zuwa suturarsa to ya matsa kurkusa da ita. La yaqta'u shaytanu alaihi salatahu, kada shaytan ya yanke masa ko ya datse masa sallarsa. Haka nan Imam Nawawi shi ma ya kirawo kusantar mai sallah da suturarsa sunna, wanda shine ma'anar mustahabbi da su suka faɗa. Su sun ce mustahab, abin Abu Abbas al-Qurtubi ya ce mustahab, Imam Nawawi ya ce sunna. Ya ce fihi anna sunnata qurbul musalli min sutratihi. Wannan hadisi yana nuna cewa sunna mai sallah ya kusanci suturarsa. Al-Hafiz Ibn Rajab shi kuma yake cewa wannan hadisi na Sahal yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah kusa da wato katangar alƙibla, bihaythu la yakunu baina mawqifihi wa baina aljidari ghayr qadri ma tamurru bihi shat, ya zanto tsakanin wurin da yake tsaye da tsakanin katanga gwargwadon abin da, wato gwargwadon wurin da karamar dabba za ta wuce. Haka ya sifanta abin cewa mai sallah zai kusanci katangar da ita ce kamar suturarsa. Katangar alƙibla a masallaci ita ce suturar liman, to ya kusance ta gwargwadon yadda gurin da zai bari bai wuce wurin da ƙaramar dabba za ta wuce ba. To amma wannan fahimta ba haka za ta zama ba. Ba tsakaninsa da inda, wato tsakanin inda zai yake sallah, wurin da yake wato mamayewa lokacin da yake sallah da katanga, ba gurin da yake tsaye ba. An fahimta? Mai sallah in yana sallah ya ruku'u zai ciwo wani guri, in ya tafi sujjada zai ƙara ciwo wani wuri, ko? To saboda haka a nan ana sifanta tsakaninsa da inda yake sa goshinsa ko hannayensa da tsakanin katanga, ba daga inda yake tsaye da katanga ba. Dan kace inda yake tsaye da katanga to yana kurewa jikin katanga kenan, da zanto babu wani abu tazara sai gurgurdan yadda a bisa yadda ta'abirin sai nuna. Ko da suka fahimci haka suka ce wai dan ya bar hanya, to wace hanya zai bari? Liman a gaba babu buƙatar ya bar wata hanya, me yana matsewa jikin katan abin nan, jikin garu. Kuma musamman hadisin Salama yana ƙara tabbatar maka da cewa ana nuna cewa domin ana maganar mimbarinsa da katanga bai fi wurin da abin nan za ta wuce ba. Wannan yana nuna cewa daidai gurin mimbarin daidai inda yake sujjada kenan. Sawakar mimbarin tsakanin shi kuma da katanga, wato yana saitin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sujjada. Saboda tazarar da take tsakaninsa da katanga ba ta fi tazarar da dabba karama za ta wuce ba. To shi yasa shi ma yake cewa amma hadithu Salama ibn al-Akwa fa takhrij al-Bukhari lahu fi hadha al-bab yadullu ala annahu fahima minhu. Hadisin Salama ibn al-Akwa wanda baya cikin littafin ku, kawo shi da Bukhari yayi yana nuna cewa minbar annal minbar kana bi iza'i mawqifin nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati, yana kusa da inda annabi yake tsayawa a sallarsa, yana wato muhazati, yana Wato kan daidai layin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa, aw mutaqaddiman alaihi, ko yana dan gaba da shi kaɗan, mutanahiyan an jidar al-qiblati, bai haɗu da katanga ba, wa bainahuma khalalun la tajuzu minhu shatu, ta yadda akwai ɗan guri amma akuya ba za ta iya wucewa ba. To wannan ya fassara shi ne a bisa cewa ana nufin inda Annabi yake tsayuwa, ba inda Annabi yake sujjada ba. A bisa haka shi ya fassara shi Ibn Rajab. To amma tafsirin wannan ba zai zama daidai ba. Tafsirin da zai zama daidai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana, wato a nan ana sifanta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam musallansa, dan kamar yadda hadisin yake cewa, yadda lafazin hadisin yake cewa, kana, karanta lafazin ya ce
كان بين مصلى
musalla rasulillah, musalla inda yake sallah, wurin da yake occupying zai sallah, ba inda yake tsayawa da kafafuwansa ba, musallansa gaba ɗaya. In aka ce musalla, ana nufin inda zai sa su goshinsa ya sujjada, inda kansa zai je lokacin sujjada. To daga inda yake tsayuwa zuwa can, za mu zo mu gani a gaba ana faɗan zira'i nawa ne da zai ƙara fito maka da karatun sosai. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da shi wannan hadisi na Salama, yake cewa al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul I'tisam, yake cewa kana baina jidari al-masjid, shi hadisin Sahal, kana baina jidari al-masjid mimma yali al-qiblati wa baina al-minbari mamarru sha. Katangar tsakanin katangar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren al-qibla da kuma tsakaninta da mimbari daidai wucewar ƙaramar dabba, daidai mahallin wucewar ƙaramar dabba. Yana nufin cewa mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dab da katanga. Imam Malik, kamar yadda yake cikin Muwadda, a cikin Muwadda Imam Malik yana cewa kana baina mimbari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa jidaril qiblati, da katangar alqibla, kadru mamar shati, gwargwadon yadda akuya za ta iya, ko kuma mu ce karamar dabba za ta iya wucewa. Thumma qaddama Umar jidar al-qiblati ila hadd al-maqsurati. Sana zamanin Sayyidina Umar sai ya ƙara jan katangar gaba, aka ƙara masa faɗi, sai ya ƙara shan katangar gaba har ta haɗu da ɗakin liman. Al-maqsura ita ce ɗakin liman. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maqsura, da ya shigo sai ya shigo masallaci, ya fita ya fita daga masallaci. Amma a lokacin, ina jin lokacin Muawiya ne, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Umayya, aka fara gina maksura. Maksura shine ɗakin liman, inda idan liman ya zo kafin ya shigo masallaci ya ɗan tsaya a gurin zuwa lokacin da zai shigo masallaci ya hau mimbari kamar ranar Juma'a. Shi kuma sun yi haka ne duk cikin tsaro, musamman bayan an kashe Sayyidina Ali. To shine suka yi wannan maksura ta yadda liman ba zai zama koyaushe yana cikin masallaci da za a iya kawo masa farmaki ba. Kaga tun wancan lokacin ma, saboda Khawarij sun fara gwada kashe mutane har sun kashe Sayyidina Ali, to sai suka fara yin maksura. Ita wannan maksura ɗin shine ɗakin liman. To lokacin Sayyidina Umar yake cewa sai ya ja shi ila haddil maksura, har zuwa inda ɗakin liman yake. Ba yana nufin cewa lokacin Sayyidina Umar an yi ɗakin liman ba, a yana nufin inda ɗakin liman yake lokacin da yake bayani, tunda shi ya zo ya samu akwai wannan ɗakin liman. Thumma qaddamahu Usman ila haythu huwa al-yawm. Sannan Usman ya sake jawo shi gaba har zuwa inda yake yanzu. Wa baqiya al-minbaru fi mawdi'ihi, minbarin kuma ya ci gaba da zama a inda yake, ba a ja shi baya ba, sai zanto akwai tazara tsakanin katangar masallacin da minbari. Sai ya kasance kuma lokacin da daular abin da tausiya ta daular Usmaniyya ta Turkiya da suka yi, sai zamana sun ƙara gaba da shi. Za ga yanzu inda liman yake tsayawa kusan baya daga cikin masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, baya ciki inda liman yake tsayawa. Kun ga inda rauda take, anan za ku ga minbari yake. To nan ne gurin mimbarin, kuma da nan katangar take.
Saboda haka an ƙara faɗaɗa masallacin ta gaba har ya kai yanzu za a iya samun sahu uku huɗu kafin a zo asalin masallacin daga ɓangaren kudu. To malamai sun yi saɓani kan cewa wani irin tazara ya kamata mai sallah ya ba wa suturarsa, tazarar da ya kamata ya ba wa suturarsa. Wasu suka ce ya kamata ya zama sadarar da zai ba wa suturarsa shine mamar rusha. Su waɗanda suka yi wannan ƙaunin sun fahimci mamar rusha tsakaninsa da inda yake tsayawa ya ba da tazarar wurin da dabba kawai za ta wuce, kaga kenan zai matsa dab da suturarsa kenan. An fahimta? Wannan shine ƙaulin na farko, kaga duk shine su Ibn Rajab suke ta ambata. A ƙauli na biyu shine ya kasance tsakaninsa da suturarsa zira'i 3. An san zira'i ko? Daga ina zuwa ina ne zira'i? Daga nan ko zuwa ina? Ina ka taba? Nan haka yi. Kana wani kakkaucewa zuwa wannan ɗan yatsan da ya fi kowanne tsawo na tsakiya, daga nan zuwa nan shine zira'i ɗaya. To zira'i 3 tsakanin inda mutum yake tsaye da inda zai aje suturarsa zai kai kamar mita 1.5 ko? Ko ina zai mita 1.5 ko? Zai kai mita 2? Kai, ba zai kai mita 2 ba, ba zai kai 2 ba. Sai dai 1.5 ko da ɗan abu da yawa. Tsakanin sahunmu da sahunmu zai mita 2? Ba zai kai ba. Sai dai mita 1.5. To eh? Yawwa, mita 1.5. Amma ba zai kai ba, ko da ya fi da rabin ma dai da kaɗan ne. Amma ba zai kai biyu ba. To wannan shine kauli na biyu, cewa tsakanin mutum da gurin da yake tsaye da inda zai aje suturarsa, ba inda zai sujada ba, inda zai aje suturarsa, ya zama na abin da mita 1.5 ko mu ce zira'i 3, kamu 3. Wannan shine maganar Ata ibn Abi Rabah, ita ce maganar Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Sun yi hujja da hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Nafi'u dan Abdullahi, bawan abin nan, bararren bawan Abdullah, daga Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta wannan hadisin a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba yayi sallah, ya sa ƙofar Ka'aba bayansa, ya tafi hatta kana bainahu wa bainal jidari alladhi qibala wajhihi qariban min thalathati adru'i, ya zama da tsakaninsa da tsakanin katangar Ka'aba kusan zira'i 3, daga inda ya tsaya tazarar da take tsakaninsa da katanga zira'i 3. Suka ce to haka ya kamata ya zanto sutura mai sallah. Abu Ishaq as-Sabi'i yake cewa ya ga Abdullahi bin Mughaffal, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yusalli wa bainahu wa bainal qiblati thalathatu azru'i, tsakaninsa da alqibla, yana nufin inda wato katangar alqibla, tsakaninsa da ita zira'i 3. Haka Ibn Battal ya hikaito wannan magana daga Abdullahi bin Mughaffal, amma Ibn Munzir ya hikaito sabanin ta kamar yadda za mu gani. Ata ibn Abi Rabah yana cewa adna ma yakfika fima bainaka wa bainas sariyati thalathatu azru'i, abin da zai ishe ka tsakaninka da dirka amudi wanda zaka yi sallah ka sa shi gaba kamar sutura, to tsakaninka da shi ya kasance zira'i 3. Al-Muhanna yake cewa, ko Muhanna yake cewa ya tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal game da mutumin da yake sallah tsakaninsa da alƙiblarsa, wato katangar alƙiblarsa, kamar me zai zama, sai ya ce da shi yadnu min alqiblati mastata'a, Ya ƙara kusanto alƙibla gwargwadon yadda zai iya. Sun maƙala, sannan sai ya ce, wato Abdullahi, Imam Ahmad sai ya ce, Ibn Umar salla, قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكعبة وكان بينه وبين الحائط ثلاثة أذرع. Sai hujja da wannan hadisi na Abdullahi dan Umar da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a Ka'aba, tsakaninsa da katangar Ka'aba zira'i 3. Athram yake cewa an tambayi Abu Abdullah, shine Imam Ahmad, game da abin da zai zama gwargwado tsakanin mai sallah da ainihin sariya, wato amudi na masallaci. Sai ya kawo hadisin Ibn Umar, sai ya hujja da shi cewa zira'i 3. Sai aka ce da shi to, faƙila lahu yakunu bainahu wa bainal jari idza sajada shibrun, zai zanto daga inda yake sujjada da kuma katangar da zai yi sutura da ita ya zama ɗan abin da zai rage bai fi ɗani ɗaya ba, shine shibir, bai fi ɗani ɗaya ba. To shine sai Imam Ahmad ya ce la adri ba shibir, ban san me kake nufi ba. Shi dai ya baka tazara inda za ka yi sujjada, kuma wanda ya rage da tsawonka da gajartarka da waye da sauransu. Tana yiwa wani ya zama shibir, wani ya zama shibirai, wani ma ba zai, wani ma sai ya cinye. Kaga duk irin da za ka wani in yi sujjada sai ya taɓa ƙafarka. Al-Athram yake cewa na ga Imam Ahmad yana sallar nafila tsakaninsa da alƙibla na ga kusan zira'i 3 ko ma fiye, ko ya ɗan ɗara zira'i 3. To akwai ƙauli na uku wanda suka ce tsakanin mutum da alƙibla zai bar zira'i 6. Kaga wannan sun wato ninkawa kenan, ninkawa kenan. Wani an ruwaito shi daga Abdullahi ibn Mughaffal, kuma Ibn al-Munzir ya ambace shi, amma maganar da wannan ya kawo ta fi kusa da hankali. Maganar da Ibn Battal ya kawo, ya jingina Abdullahi ibn Mughaffal cewa ya yi sallah tsakaninsa da alƙiblarsa zira'i 3. Sai wanda suka ce mamarru rajul, ya zama tsakaninsa da alƙibla inda mutum zai iya wucewa, kusan daidai yake da mamarru sha, ba bambanci. Suna nufin ya matse alƙibla ɗin kamar ya bar a tsakaninsa da inda yake bai fi wajen wucewa mutum guda ba, wanda muka ce wannan bai kamata a fassara hadisin na Sahal ibn Sa'ad da haka ba, a ce gurin tsayawarsa, sai dai a ce daga inda yake sujjada da kuma inda abin nan suturarsa take. A wajen Imamu Malik, a gurin Imamu Malik laysa lahu haddun ma'ruf, ba shi da wani haddi, kawai dai ka iya bakin ka kwatanta kawai, amma shi bai kayyade shi da zira'i 3 ba, ko ƙasa da haka ko sama da haka. Shi ya ce bai da haddi, an tambaye shi ya ce bai san wani haddi ba. Wannan Ibn Abdul Barr ya kawo wannan a Tamhid da al-Istizkar, at-Tamhid na 4 196 da al-Istizkar na 2 270 da kuma wannan shine tambayar da aka yi wa Al-Hasan al-Basri, hal kanu yarqubuna fil bu'd shay'an, suna yin wani la'akari na tazara tsakanin mutum da sutura? Sai shi Al-Hasan al-Basri ya ce la a'lam, ban san komai akan wannan ba. To wannan ya zo a hadisin Abu Dawud, hadisin Sahal ibn Abi Hathma, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum ila sutratin falyadnu minha. Kaga bai kayyade ba, idan ɗayan ku zai yi sallah zuwa ga sutura ya matsa kusa da ita, bai sa masa wani haddi ba. Kuma wani hadisi ne sahihi, Imam Ahmad an tambaye shi game da wannan hadisin, ya ce hadisi ne salihun la ba'sa bi isnadi, ko isnaduhu laysa bihi ba's, wato ingantacce ne ko hadisi ne mai kyau. Hakanan Abu Dawud da Ibn Majah sun ruwaito da isnadi mai kyau daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum falyadnu ila sutratin ko falyusalli ila sutratin walyadnu minha. Idan ɗayan ku yana sallah to ya sa sutura a gaban shi kuma ya matsa kusa da ita. Kaga shi ma wannan bai kayyade da wani abu ba. Akwai jam'i da malamai suka yi tsakanin hadisin Sahal da hadisin Abdullahi Abdullahi dan Umar, hadisin Sahal da ya ce mamar sha da hadisin Abdullahi dan Umar. Daga ciki akwai jam'in da na faɗa, shine wannan na Abdullahi dan Umar yana faɗar tazararsa daga inda ya tsaya zuwa inda sirarsa take. Hadisin Sahal kuma yana faɗar tazararsa daga inda zai yi sujjada da kuma inda sirarsa take. Wannan ɗaya daga cikin jam'in da aka yi tsakankanin su. Akwai wani jam'i da Qurtubi ya ambata, to amma akasinsa shi ya kamata ya zama daidai. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin malaman su sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana barin mamarra shatin idza kana qa'iman, in yana tsaye ya bar mamarra shatin. Wa hadithu thalatha idza ma raka'a wa sajada. Kaga kenan a bisa wannan tafsiri shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana matse sitrarsa, in ya zo sujada kuma zai yi baya baya, sannan ya bar tsakaninsa da inda sitrarsa take zira'i 3. Shine Ibn Rajab da ya kai ce ni dai haka na ga maganar, amma ya kamata ya zama akasi, in yana tsaye ya zama da tazara, in kuma yana sujada ya zama ba tazara, bai fi mamar rashatin ba. To su a yadda su suka kaddara, a tsaye zai matse, in ya zo sujada ko ruku'u, in ya zo ruku'u ko sujada sai wai baya baya da abin da. To kaga anan akwai wani abu wanda bai kamata ya kasance a cikin sallah ba, kai gaba kai baya, kai gaba kai baya. Da duk sujada sai ka yi gaba, in ka dago daga sujada sai ka yi gaba, in ka dawo sai ka yi baya, haka za ka yi ta haka gama sallah. Kaga wani abu ne wanda bai kana ce mun lokaci yayi, kuma gashi muna tsakiyar magana. Kai ba ka kintata da to shi ke da yanzu dai dole mu dan tsahirta a nan. In so insha Allah muka zo karatun gaba sai mu dan yi dauraya, sai mu ci gaba da hadisin gaba. Abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.